bikin Christmas. Wanda suke na yau da kullum, wannan babu saɓani, za ka iya ci in kana buƙata, ja'izi ne da nassin Qur'ani. An gane? Kamar da cikin Suratul Ma'ida, wa ta'amul ladina utul kitaba hillul lakum. Wannan babu ja. To wannan muna magana na kan abincin da suka yi dan Christmas. An fahimta me hukuncinsa? To ina muke son karanta muku fatawan malamai ku ji. Da farko dai akwai saɓani tsakaninsu, wasu sun ce ya halatta, wasu sun ce bai halatta ba. To amma kowanne sai a dubi dalilinsa. Haka ne? Shi kenan, mu ci gaba. Ya ce aljawab: la yahillu li muslimin, bai halatta ga musulmi ba, an yuqima shay'an min sha'airil kufuri wa shirki. Bai halatta musulmi ya yi wani biki wadda a cikinsa akwai shirka ko kafurci ba. Wannan kan bai halatta ba. Duk bikin da za a je a yi akwai shirka, akwai kafurci a ciki, bai kamata musulmi ya yi shi ko ya je gurin ba. An gane wannan? Wannan zai zama yana da alaka da hudubar mu ta gobe, masu zuwa coci. Kun ko gane ba ne? Yace wa min zalika almunasabat addiniya. Daga cikin wannan akwai occasion, wasu abubuwa da ake daga lokaci zuwa lokaci na addini. Yace kal ayat, kaman bukukuwan su, iduddukan su, wa gairiha, da wani wannan. Saniyan, ya ce ma'u idda min at-ta'ami, ma'u idda min abin da aka tanada na abinci lil ayadi, don iduddukan da suke kaman Christmas, wal ihtifalat ash-shirkiyya wal bid'iyya, da bukukuwa da ake suka shafi shirka ko suka shafi bid'a, la yajuzu al-aklu minhu, bai halatta mutum ya ci ba. Duk wani abinci da aka tanade shi a wajen wani biki wanda shari'a bata san da shi ba, to bai halatta mutum ya ci ba. Kaga nan idan na Kirsimar bai halatta ba, to na maulidi ma fa bai halatta ba, tunda shi ma bid'a ne, shi ma Kirsimas ne. An fahimci wannan? Lima fi zalika min al-musharakati war rida bima alaihi ulaika. Cin abincin ya ce yana nuna kaman kai tarayya da suna wajen soyayya, nuna soyayyanka ga wannan abin da suke yi, kaman ka yarda da abin da suke ne. Ko gane ba ne? Idan yan maulidi suke abinci ka ci, ka nuna ka yardanka ne da maulidi. Idan Kirsimas aka yi yanka, aka yi abinci, to ka yarda da ke da menene? Da Kirsimas. Kuma wanda abu ne wanda shari'a bata san da shi ba. An fahimci abin da shi wannan bawan Allah yake cewa? Yace wal wajibu alal muslimi, abin da ya zama wajibi akan kowane musulmi, an ya hadira wa ya hatata lidinihi, yayi taka tsantsan, ya kaurace ma duk irin waɗannan abubuwa da ba su halatta ba. An ji wannan? To wannan shine kaɗan daga cikin hukuncin da malamai suka ba da fatawa, irin su Bin Baz, su Sheikh Salihu Usaimin da Lajar ta duk abin da suke barwa kenan, cewa idan dai an tanadi wani biki da ake yi, to na farko kada mutum ya yi tarayya da su, kuma abincin an yi shi don menene? Kar a ci. To akwai fatawa da Ibn Taymiyyah ya bayar a cikin littafinsa Iktida'us Siratal Mustaqim nasa, yake cewa idan kamar minti ko alewa ko wani abu suka baka, ya ce ba laifi ka karɓa, amma bai kawo aya ba, bai kawo hadisi ba, bai kawo aya ba, bai kawo hadisi ba. Yawwa, ba aya ba hadisi, ijtihadi ne irin nasa. An gane wannan? Sai dai akwai asar da aka kawo na Ali bin Abi Talib cewa akwai wani biki da ake yi sunansa Nairuz. Nairuz a zamaninsa, ranan bikin an kawo masa ko halawa ne ko ta kyauta ne, ya karɓa, amma ba abinci ba. Kuma mace tsakanin abinci da wani abin da yake ba abinci ba. An gane wannan? To a taƙaice dai fatawa wadda tafi rinjaye, tafi ƙarfin dalili, shine wadda suka ce bai halatta a ci ba, bai halatta a karɓa ba kawai. Domin karɓa din yana nuna ka yarda ne, nuna yardanka ne, ko ba haka ba ne? Kuma duk abin da zai samu nuna yarda da bukukuwan da ake na bid'a haramun ne a musulunci.
Wannan ayoyi da su akwai ayoyi akai, akwai hadisai akai, wannan babu ja. An fahimci wannan? To wannan shine takaitaccen bayani, inda mai wata tambaya sai yayi. Yawwa, shine bayani na. Na'am, bismillah.
Malam, to ni ban san Albani, ban san da ya dogara ya gaskata cin abincin Kiristocin nan ba.
To me yi wakila fatawan Ibn Taymiya ne ya ɗauka, ya kila me kun yayi bayanin ya ba mace tsakanin abinci da sauran abubuwa, ya zo ya haɗa su lokaci guda. Kasan lokacin malami dai zo abubuwa su ɗan rikice masa, ya haɗa abubuwa da suke daban-daban. An gane wannan? Akwai wanci tsakanin abinci da abin da ba abinci ba. Abincin su kan wanda suka yi na wannan bukukuwan ba a ci. Yawa, maganar da ake misalin su ba abin da ba abinci ba, ba yanka shi ake ba, kamar minti ko cakula da sauransu, shine waɗansu da ijtihadin suke ce ya halatta. Da ijtihadi ne su ma, ijtihadi ne, ba aya ne, ba hadisi ba, ba kuma hadisi ne na manzo Allah cewa manzo Allah an bashi irin wannan kyauta ya karɓa ba, babu. Yawa, ba wani hadisin da mutum zai kawo cewa ranar Kirsimas an biya manzo Allah ko da halawa ma ko mintin ma ya karɓa, babu wannan. Ijtihadi ne irin wannan. Illa iyaka kamar da na faɗa, sai dai Ali ibn Abi Talib ake ruwaitowa, waɗansu ma suna sukan wannan ruwayan cewa bata inganta ba, wasu kuma suka hassana ta. Wannan shine a taƙaice. Na'am, sai wani.
Dangane da wannan, mutum ya halatta ya musu murna?
Yawwa, to gobe ka zo sallan Juma'a. Ya halatta taya su munna, he gobe da mu taɓo shi insha Allah. Darasi ne musamman gobe Juma'a da mu ambata. Yawa, shine tahni'a, congratulations, sai gobe da ka je. Yawa, sai wani. Alaikum salam.
Malam, akwai wani malami da na ji yana halatta shi abincin.
Yana halatta shi abincin.
Kuma taya su murna.
Yana taya su murna.
Yake cewa ai musulunci addini na yake koyar da kyakkyawan mu'amala.
A'a, wannan faɗan intafe ne, ba Nura Khalid ba. Wa ake magana fatawar Nura Khalid? Shi bayan ya halatta abincin sai ya ce wai ai magabatanmu ma sun halatta. Da ya tashi sai ce Dr. Yusuf Kardawi wanda ya mutu wa kwanan nan, wai su ne magabatansu. Na ce shi ne wasu shugaban Interfaith na ƙasashen Larabawa, ko gane ba ne shi Dr. Yusuf Kardawi, to shi ne magabatansu. Ce lalle kuna da magabaci. Dr. Yusuf Kardawi shugaban Interfaith na ƙasashen Larabawa shine magabacin ku, shine salaf ɗin kwanci. Lalle Nura Khalid kuna da salaf. Kuna da salaf, shugaban Interfaith. To tunda shi ma dan Interfaith ne ya kawo fatawan Interfaith ɗin abokinsu na gaba ta tsaye, kaga shine salaf ɗinsu. A na ji wannan fatawa, ai na ji, na ji, na ji. Allah ya sauwaka, Allah ya sauwaka, Allah karɓa mu da son zuciya. Wai shi yana, shi ka san yadda ya dama abun ma, wai da cin abincin ma da shi ya hada shi ma da zaman lafiya. Kenan ba mu karɓi, in ba mu ci abincin su wannan, kenan kaga ba zaman lafiya ko? Ba zaman lafiya. Eh, wato shi yana son a yardar da su ne, ko ba ka ba ne? To mun yadda zaman lafiya na hannun Allah ne, wallahi baya hannun mu. Yawa, baya hannun mu. Yawa, baya hannun mu. Yawa, dan ba mu ci abincin wasu ba ko mun ci, ba shi dai kawo zaman lafiya ba. Yawa, ba shi dai kawo zaman lafiya ba, kuma shi dai kawo rashin zaman lafiya ba. Zaman lafiya kawai mu bi shari'a, ba shi kenan ba ne? Mu bi abin da addinin mu ya zo da shi sau da kafa, to sai Allah ya tausaya mana ya kawo mu zaman lafiya. Amma muka ce za mu bi dabara, mu yi aiki da hankalinmu ko da tunaninmu, mu bar shari'a, to mun zama alafil fitnati saqatu. To a lokacin ne ma muka fada wa fitina. Yawwa, muka ce lalle za mu yi amfani da dabarurrukanmu da wayenmu da hankalinmu mu bar shari'a, to mun fada cikin fitina. Allah ka raba mu da fitina. Yawwa, sai wani, akwai wani mai wata tambaya din wanda yake da alaka da wannan? Bismillah. Na'am.
Malami, tambayar nawa fassara ne wanda wani malami
Eh, me yake cewa?
Aya ne wanda take cewa fala tajhar bi salatika.
Eh, wala tukhafit biha sabila.
Ce wannan yana nufin saboda yana sallah ne sai yana karatu, na kusa da shi kuma sai dan masa complain. Ya ce karatun kan nan ka ji da kanka. Ya ce shi ne ja masa wannan aya, ce ai ga yanda aya take faɗa bai na zalika sabilan, ka dinga jiyar da kanka kuma na kusa da kai yana ji.
A'a.
Shi ya yi fassara kenan.
Idan na kusa da kai yana ji, naka yana jan nasa, nasa yana jan naka, wannan ya hana wannan nutsuwa, kuma shine wattakiz bayna zalika sabila. Ai ba haka ba ne. A'a. Yawanci ma malamai ma suna fassara ta a sallar nafilan dare.
Idan za ka yi kai kaɗai da daddare, kai kaɗai ne a gidanka, kuma an fi son sallar nafila da daddare, to kada ka tsaga muryanka sosai, kada kuma ka yi a ɓoye, sai ka yi gwargwadon yadda ka ji da kanka. Ba shi kenan, amma kana bayyana shi da abin da ake faɗa kenan. Don kada ga sautinka za a samu a cikin gidan wani yana bacci ka tashe shi, ko makwabta ka cutar da su. An fahimci wannan? Yawa, sai ka yi daidai yadda ba za ka cutar da wani ba, kuma ya fi gudun riya ma, ya fi hana kariya a san cewa lalle kana nafila. Me yasa sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan sun dawo daga wurin yaƙi suna tafiya suka yi mu'askar, suka zauna a jeji za a huta a yi bacci kafin gari ya waya tashi, idan kowa zai nafila sai ya shiga jeji can nesa, can nesa, yadda wani ma bai jin wani, ya je ta nafilansa har iya gwargwadon abin da ya sauka masa. A gani to haka wannan shine. Na'am. Alaikum salam.
Ana samu a ma'aikaci wani lokaci aka samu ƙungiyar ma'aikata da ta shafi musulmai da kiristoci.
Ta ƙungiya ta samu musulmai da kiristoci.
Idan kamar sallah ya zo na layya ko
In sallah ya zo ko na lahiya ko na azumi,
kuɗin da suke tarawa nan sai su yanka saniya kamar jajibere.
kuɗin da suke tarawa Su yanka saniyar ran jajibere.
Raba dukkan musulmai da kiristoci.
A yanka dukkan musulmi da kiristoci.
Christmas zo su ma ana gobe Christmas, su ma sai su yanka sai a raba gaba ɗaya. Ya halaccin wannan shi?
Da farko dai mu sani dai wannan ba shari'a ne ta zo da wannan ba. Wannan yankan da suke kaga dai ba lahiya ba ne. Haka ne? Sun yanka ne don su ci nama. Haka ne? To don sun yanka ne don su ci nama, idan musulmi ne ya yanka don su ci nama,